ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa jama'ar mahalatta wannan daura mai albarka, ne muku marabalale ko marhaban da wannan haɗuwa tamu mai albarka a cikin wannan safiya ta ranar Litinin 13 ga watan Allah al-Muharram shekara ta 1445 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga garin Makka zuwa garin Madina, wanda ya zo daidai da 31 ga watan 7 shekara ta 2023 miladiya. A yau ne da yadda Allah Maɗaukakin sarki mai kowa mai komai za mu sanya harsashin fara karatun dauranmu ta wannan lokaci, ko kuma in ce ta wannan zango mai albarka. Kuma a wannan sa'ili, ko in ce a wannan munasaba, za mu fara da karanta littafin Albidaya ko Bidayatul Mutafaqqih, Albidaya lil Mutafaqqih ko kuma Bidayatul Mutafaqqih, wanda mun zaɓi hakan ne gabatarwa da littafin da yake yana karantar da addini kai tsaye, shine wato ainihin ɓangaren ulumul ghaya kenan. Su waɗanda za mu karanta ko da a ce na ɓangaren addini ne, amma ulumul ala ne, to balantana kuma da yawan su ma na luga ne, su ma ɗin wasila ce. Duk abin da zai zama tsani zuwa fahimtar addini shi ma ya zama addini, amma sai dai a cikin kasancewarsa addinin ba za a rasa waɗansu da suke a gabansa ba. Akwai manya, akwai lamba na ɗaya, lamba ta biyu, zuwa wata lamba makamanciyar haka. Ba shakka dai malaman addini sun samu haɗuwa akan cewa ilimin da yake fahimtar da mutane addini kai tsaye ko yake isar da su zuwa ga fahimtar addini kai tsaye shine ilimin da ya fi kowanne tsada, kuma shine ilimin da Allah Maɗaukakin sarki ya yi hassi akan koyansa a cikin kowane irin hali ake, duk tsanani, duk wuya, duk rincaɓewar yanayi. Allah ta'ala yana cewa ba da uzbillahi minash shaitanir rajim, yana cewa falaula nafara min kulli firqatin minhum ta'ifatun liyatafaqahu fid din wa liyunziru qaumahum idza raja'u ilaihim la'allahum yahdharun. A lokacin da ake fita yaƙi kenan, Allah ya ce me zai hana a cikin jama'a da take fita a samu wata kuma jama'a da take ratsewa ta tafi koyan addini, a tafaqquhu fid din. Ka kalla duk da rikicin da ake ciki da rashin samun yanayi na aminci da rashin zaman lafiya da rashin daɗin halin da ake ciki, amma Allah ya ce a je a koyi a yi attafaqquhu fid din, saboda dukkan al'amura na addini suna tafiya ne ƙarƙashin me? Attafaqquh, ma'ana neman ilimin addini, fahimtarsa. Shi sa kai tsaye kamar yadda za mu ji malam diya ka nasoshin a cikin hadisin Muawiya yake cewa ya ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fid din. Duk wanda Allah yake nufin sa da alkhairi sai ya fahimtar da shi addini, sai ya sanar da shi addini. Saboda haka wannan littafi shine littafin da za mu fara da shi. Yaya sunan littafin? Sunansa Bidayatul Mutafaqihi. Bidaya shine farawa, masdari ne na bada'a yabda'u bada'an wa bada'atan wa bada'atan wa bidayatan. Duka wannan masdarin ita kalmar bada'a ce. Idan ya kasance mujarrad kenan, in ya zama kuma ibtada'a zai zama masdarinsa ibtida'an kenan. Sai dai idan ya zama ismul marra ya zama ibtida'atan. In kaji an ce ibtida'atan bi ma'ana farawa ƙwaya ɗaya, ibtida'atan wahida shine ma'anar kasancewarsa a da ta'un. Amma shi bidaya ba zai taɓa zama masdari ne na ibtida'a ba, sai dai zama masdari ne na bada'a, farawa. To me yake nufi da farawa? Bidaya a nan ma'anarsa shine wato ɗan ba, ɗugon ba, matattakala ta farko, annawatul ula kama ya ƙulun, matattakalar farko, wato ainihin ginin farko, bulan farko gawa ga almutafaqqih, mai nema ya zama masanin fiqihu, wanda yake so ya zama malamin fiqihu, wanda yake so ya zama ɗalibin fiqihu, wanda yake so ya fahimci fiqihu na addini. To ga littafin da zai zama masa me a matsayin matattakala ta farko. Malam bai nufin littafinsa shine mai magarya tikewa. Malam bai nufin littafinsa shine Wato ainihin gaya ta almuntahi wal musnid, ma'ana wanda yake ya je ƙarshe, wanda yake ya daman ya jima yana karatun fiqihu. A'a, wannan a ɗauke shi a matsayin littafi ne da yanzu a fara karatun fiqihu, shine abin da yake nufi. Duk da wannan tawadu'u ne a cikin ambatan suna, in ba haka ba duk da littafin ya ɗauko wasu asasiyat na fiqihu, to amma kuma ya tattaro da kamaliyat kuma na fiqihu. Akwai mas'alolin da hatta wanda ya shiga cikin fiqihun ya jima, idan bai da gaske ba, ba zai san su ba in bai karanta wannan littafin ba, ko kuma ba zai fahimce su ba fahimta ingantacciya wacce take a bayyana ƙarara idan ba littafin ya karanta ba. Saboda malamin Allah ya masa arziki na fahimta addini, kuma ya sauƙaƙe masa alƙalami wajen yin bayani akan matsala addini, bayani wanda ke kowa zai iya fahimtar sa. Kashamsi rabi'atan nahar, ai fi rabi'atan nahar, yana yin bayani inda ƙasar rana da hantsi, ma'ana komai a fili ke fito da shi cikin yadda Allah. Wane ne mawallafin littafin? Shine za mu ji shi insha Allah. Bidayatul Mutafaqqih, littafin da yake wato mafari na mai neman ilimin fiqh. Al-mutafaqqih alladhi yatlubu al-fiqh, alladhi yatlubu an yakuna faqihan, alladhi yatlubu wa yuridu an yakuna aliman bil fiqh, alladhi yuridu an yakuna mumarisan wa mubsiran wa mustabsiran lil masail al fiqhiyya. Shine wato al-mutafaqqih. Shi ba faqihi ba ne, bal al-mutafaqqih. Shi sa malamai suke wallafa littafi ko suke bayani akwai bambanci tsakanin al-faqih wal mutafaqqih. Wannan ya riga ya tumbatsa, ya bujiminta, ya hamshakanta a fiqihun, ya zama faqihu. Wannan kuma yanzu ike koya, yanzu ya sanya kafafunsa, yanzu ya sanya hannunsa a cikin fannin ko kuma a cikin fagen na karatun. Sunansa al-mutafaqqih ko a ce masa al-mustafqih, da alif da sin da ta sai zama littalab. Al-mutafaqqih daga ma'aunin tafa'ala ne, tafaqqaha ya tafaqahu tafaqquhan fa huwa mutafaqqih. So daga al-mutafaqqih shi ma zai ɗauka ma'ana al-mustafqih, ma'ana wanda yake neman ya zama masanin fiqh, kuma zai iya zama al-mutafaqqih alladhi yukallifu nafsahu bi an yakuna faqihan aw hatta yakuna faqihan, alladhi yumarisu al-mashaqqa, alladhi yumarisu al-mashaqqa wa yu'alijuha hatta aw liyakuna likay yakun faqihan, ay fi akhir amri, wanda yake cin wuya, wanda yake fama, yake gwagwarmaya da kansa har sai ya samu ilimin fiqhu. Yanzu bai iya fiqhun ba, bai san fiqhun ba, amma yana ta cin wahala sai ya koye shi. Ma'ana kaga sai zama tafaqaha tana ma'aunin me kenan? Tafa'ala, da take ɗaukar ma'anar takalluf. A cikin ma'anonin tafa'ala akwai at-takalluf, ɗorawa kai, kamar tasabbara, kamar yadda annabi ya ce wa man yatasabbar yusabbirhu Allah. Wanda ya ɗorawa kansa sai ya koyi haƙuri, sai ya zama mai haƙuri, to Allah ko zai ba shi haƙurin, Allah ko zai sanya shi ya zama masanin mai haƙurin. Saboda haka da za ta ɗauka wannan ma'anar insha Allah. Kitab hadha alkitab almusamma bi bidayat almutafaqqih kitabun, littafi ne yajma'u al-ahkam al-fiqhiyya, da yake tattaro mana hukunce-hukunce na fiqhu fi dawabita tayyiba, a cikin waɗansu ƙa'idodi masu kyan gaske. Tayyiba ai jayyida wa jamila, masu kyau. Taba'a jadida, ya ce wannan kuma da yake hannunmu wato wani bugu ne da ke sabon bugu, mazida, wanda ya samu ƙare-ƙare na wasu bayanai da gyare-gyare daga asalin mai littafin, shine mazida. Sannan kuma biha idafat, a cikinta wata wannan ɗaba'a kenan akwai wasu raɓe-raɓe, akwai wasu abubuwa na malamin yake ya rarraɓa, ilhaqat kenan, ya riskan mata da wasu sababbin bayanai ko ilimai. Waye wannan aiki? Ce jam'u wa tartib, tunda asalin matsalolin ba na malamin ba ne ba. Yace kaga adalci da insaf, insafin min al-muallif. Yace wanda ya tattara, don ba shi ya kirkire su ba, ba shi ya haife su ba, ba sa cikin banatu fikri. A'a, bari akwai su daman a wajen malamai, aikinsa jawo can ya ɗauko a can ya saita su, shine jam'un, haɗawa, wa tartib, da kuma jerantawa da tsarawa wa Wahid ibn Abdussalami Bali, Malam Wahid dan Abdussalam dan Bali, Balin kakansa ne, ya ce da ibn din da kurin dan kata yawa. Wahid ibn Abdussalam ibn Bali, haka ya kamata ya zama, kuma a wasu littattafan nasa haka in ke faɗa, nan ma haka ya faɗa ko Ibn Bali. Maktabar da ta yi ɗauki aikin a wannan bugun namu ko kuma a wannan kufin da yake hannuna shine Daru ibn Rajab. Almuhim yan uwa, wannan littafi ya sunansa Bidayatul Mutafaqqih.
Masmul muallifi aw man allafa الذي ألف الكتاب هو الشيخ فضيلة الشيخ العلامة وحيد ابن عبد السلام بالي. Wannan kuma malamin Allah ya masa albarka, a yanzu malami ne Misri, ya samu wato ainihin yawaituwar ilimi, kuma Allah ya sa albarka a cikin iliminsa. Kusan yanzu babu garin da ake karantar da ilimin addini ba a karantar da littattafansa. Kuma Allah ya bashi tarin ɗalibai wa'inda su ma sun zama malamai, suna nan sun yi koyi ko suna koyi da wannan manhaji nasa na mai Albidayat. Ga su nan: Albidaya fi ilmin sarf, fi ilmin nahw, Albidaya fi ilmin mawarith. Duk ɗalibansa sun rubuta. Shi ma yana da wasu maimaita. Yanzu kamar Albidaya fi ilmin mawarith, akwai nasa, akwai kuma na ɗalibinsa. Kuma duk wanda ya a cikin su ya kawo masa, ya duba, ya raja'a, ya yi taqdimi, sannan kuma sai ya sa albarka a cikin littafin. Yana nan wa ma zala fi qaid al-haya. Wallahu yubariku lana wa lahu. To a bisa al'adar su sun kasance duk sanda aka buga littafi ana cewa wato wannan at-tab'atul ula, bugun farko kenan. Daga bisani malami bayan ya ƙara nazari, ya ƙara bita, ilimi ya ƙara daɗuwa, in akwai wasu gyare-gyare ko kuma wasu abubuwa da ya rage bai sa a aikin farko ba, yana iya sake janyo wannan littafin sai ya ƙara masa wayannan abubuwa, ko ya cire wayannan abubuwan da ya fahimci daga baya cewa kuskure ne, ko kuma suna da rauni, ko suna da rashin rinjaye, ba su ya kamata a ce ya faɗa ba a wannan karan, sai ya sauya da wa'yansun su ko ya ƙara. To sai ya zama at-tab'atu thaniya. Wani lokacin kuma a'a, littafin ne kaf ya ƙare wanda aka buga shi a tab'atul ula, sai a ƙara ɗauko littafin a ƙara buga shi a tab'atu thaniya. Wani ma bai ƙara komai a ciki ba, kurin da littafin ne babu shi yanzu haka ya ƙare, kuma shin da nasa ne babu, bai ba da izinin da a buga ba, shi zai ƙara buga kayansa. To duk sanda za a buga sai a ci gaba da sanya lamba at-tab'atul ula, ath-thaniya, ath-thalitha ila akhiriha. To amma yanzu gaskiya kusan in dai malami yana nan da ransa, in dai za a yi ɗaba'a ta gaba, za ga cewa ana samun wa'insu abubuwa daban. Da wahala littafi ya zamto a tab'atul ula, athaniya, athalitha, idan kai muqarana, kai compare din wayannan daba'at din, a ce babu wayansu mai ikhtilafat ko kuma babu wayansu sauye-sauye, da wahala. Wannan da za mu yi amfani da shi shine muqaddimatu tab'atul ashira. Muqaddima wani yakan sauya muqaddima, wani kuma duk ya hada su. Muqaddima ta ɗaya in ka ɗauko littafin zaka tarar da ita, ta biyu zaka tarar, ta uku da shauransu. Wani kuma duk sai ya janye wannan. To ba shakka muqaddima dai ta ƙarshe, musamman a ce malamin ya a wannan shekarar ya rasu ko kuma bai ƙara buga littafin ba, wannan buga ita ce ta ƙarshe, to za ga ta kasance jami'a mani'a, za ta tattaro abin da wancan ragowar rabo'in ba su tattaro ba. Me malamin ke faɗa a cikin wannan ɗaba'a ta 10? Ya ce: alhamdulillahi wahda, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa ba'd. Godiya ta tabbata ga Allah shi shi kadai, salati da aminci ko gaisuwa ya tabbata a bisa manzon Allah da alinsa da sahabbansa. Wa ba'd, malai ya ce bayan haka, rawal Bukhari, Bukhari ya rawaito, ay rawal Bukhari wa Muslimun, al-Imam al-Bukhari da al-Imam Muslim, ash-Shaykhan ɗin nan al-Aziman, manyan malaman nan na sunna na hadisi, sun yi riwaya daga an Muawiya ibn Abi Sufyan. Ba yana nufin Bukhari kai tsaye rawaito daga Muawiya ba, akwai isnadin, ana iya wannan dai salam, amma an san ɗaliban hadisi ya san me ake nufi. Daga Muawiya ta dan Abi Sufyan, Muawiya khaluna, khalul mu'minin. Qala, ya ce sami'tu an-nabiyya sallallahu alaihi wa sallama yaqul, na ji annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa man yuridillahu bihi khairan yufaqihuhu fid din, yufaqihuhu fid din. Duk wanda Allah yake nufinsa da alkhairi sai ya fahimtar da shi addini. Ma'ana duk wanda kaga yana karatun addini, duk wanda kaga yana zuwa makaranta addini, duk wanda kaga yana son addini, to asalan Allah yana nufinsa da alkhairi. Amma wannan bai nufin cewa kuma ka gan shi yana yin wani abu da Allah kuma baya son, baya so, ko kuma kaga yana wani abin da yake baya daidai daga mai karantarwa addinin. Amma al'aslu akan wannan shine alkhairi, lalle Allah ya nufe shi da alkhairi. Kamar yadda Allah ta'ala yake cewa thumma awrathna alkitaba alladhina istafaina min ibadina faminhum zalimun li nafsihi wa minhum muqtasid wa minhum sabiqun bil khairati bi idhnillah dhalika huwa al-fadlul kabir. Allah ce sannan muka gadar da littafin mu ga waɗanda muka zaɓa daga cikin bayinmu. Asali duk wanda ka gan shi ya samu Qur'ani, Allah ya zaɓe shi ne. Amma haka wannan bai nufin kuma ko kuma bai hana kuma Allah ya sa shi a wuta.
Wannan bai hana kuma daga bisani Qur'ani ya zamto me ya zama hujja a kansa ba hujja a gare shi ba. Amma asali sai da Allah ya so shi ya zaɓe shi sai ya bashi, shi kuma me sai ya fita. Watulu alaihim naba alladhi atainahu ayatina fansalakha minha. Allah ya ce ne masa ni'ima sai fita, ya ce baya so, ya karɓa ya same ta sai ya zara jikinsa daga cikinta. Sai zamana ta an kokkofe kamar abin ne alala ne a cikin me, a cikin gwangwani, sai a kokkofe alalan shine mai amfani, shi kuma shine gwangwanin, sai a sanya shi a wuta. Allah ka tsare mu. Asalan duk wanda Allah yake nufin sa da alkhairi sai ya fahimta da shi addini. Ibnu Hajar Allah ya masa rahama yake cewa a cikin Fathul Bari ya ce Abu Ya'la ya rawaito a wata hanya da ya rawaito wannan hadisin cewa ya an samu ƙarin annabi ya ce wanda Allah kuma baya nufin sa da alkhairi, a duk wanda Allah bai fahimtar da shi addini ba, to falam yubalillahu bi, Allah ba bai damu da shi ba. Ma'ana duk wanda ka gan shi bai san addini ba kuma baya ƙoƙarin sanin addini, to wannan useless a gurin Allah, da shi da babu, rayayye ne amma matacce a gurin Allah. Matacce duk wanda yake bai san addini ba kuma baya ƙoƙarin sanin addini ko Allah bai sanar da shi addini ba, wannan inda ka san babu shi a gurin Allah shine matsayinsa. Amma Ibn Hajar ya ce wannan sanadin da'ifi ne, sai dai ya ce wal ma'ana sahih, ko da wato riwaya bata inganta ba to amma ma'anar ta inganta, domin wannan hadisin mafhumu shart nasa a wajen malaman usulul fiqh, man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fid din, kaga zai zama mai kenan, wa man lam yuridillahu bihi khairan la yufaqihu fid din. Wannan shine mafhumul mukhalafa, kuma wannan hanya ce sananniya a bar aiki da ita a wajen kafatanin masana usulul fiqh, wanda babban ilimi ne a cikin addini. Shi yasa Abdullahi dan Abbas, Abdullahi dan Mas'ud da yake rawaito hadisin nan da yake cewa Annabi sallama ya ce man mata wa huwa yad'u ma Allah niddan dakhala an-nar, duk wanda ya mutu yana sanya wa Allah kishiya zai shiga wuta. Sai Abdullahi dan Mas'ud ya ce ni kuma ana aqul, ni kuma ina cewa man mata wa huwa la yad'u ma Allah niddan dakhala al-janna, duk wanda ya mutu baya sanya wa Allah kishiya zai shiga aljanna. Kaga Abdullahi dan Mas'ud shi ma ya fahimta daga mafhumul mukhalafa, domin hadisin ko da Abdullahi dan Mas'ud ya faɗi wannan magana ba haka take a cikin hadisin. Duk wanda ya mutu baya sanya wa Allah kishiya, menene sakamakon sa? Aljanna. In dai daman asalin ya karɓi addini kuma ya zamto kuma bai sa wa Allah kishiya ba. Ba ana nufin wai wanda ba ruwansa da addini baya sa wa Allah kishiya baya kaza ba. Ai in dai bai karɓi musulunci ba to ai ka sanya wa Allah kishiya. In karɓar ai wani aiki wani laifin jarima ce. Na'am. Yace faman yassara Allahu lahu subulat tafaqquhi fid dini, duk wanda Allah ya sauƙaƙe masa hanyoyin fahimtar addini, faqad arada bihi khairan, to haƙiƙa Allah ya nufi alkhairi da shi. Wa ilmul fiqhi, kuma kaga ilimin fiqhu min al-ulumil wasi'ah, yana daga cikin ilimai masu faɗi masu yalwa. Fa huwa yu'dika al-ahkam ash-shar'iyya, shi ilimin fiqhu zai baka kyautar hukunce-hukunce na shari'a fi tasarrufatin nasi, a cikin kai koman mutane. Tasarrufa shine ayyukansu da sana'o'insu da aure-aurensu da duk wasu abubuwa da suke yi, wato tasarrufinsu tsakankaninsu. Wasu sulukihim da kuma ɗabi'a su, an ce suluk shine akhlaq kenan. Zai bi ɓangaren halayyarsu, ɗabi'o'insu, ya gyara musu manhaji. Wannasu fi hajatin ila alfaqih, lalle mutane suna da matuƙar matsananciyar buƙata zuwa masanin addini, zuwa masanin fiqihu, alladhi yubayyinu lahum ahkam ash-shar'i, wanda zai zo ya dinga yi musu bayanin hukunce-hukuncen shari'ar Allah ash-sharif madaukakiya, hatta la yaqa'u fil mukhalafat, domin kada su afka, domin kada su rufta su fada cikin ayyukan sabo da sabawa Allah. Wa hatta ta'umma alaihimul barakat, kuma domin ma albarka ta game su fi duniya, a duniya, wa yanalu ridallah, kuma su sami yarda Allah fil akhirah, a gidan lahira. Idan aka sami ilimin fiqh, a samu wato ainihin kuɓuta da tsira a duniya saboda mai an aikata abin da Allah yake so, kaga albarka ta samu. Sannan a lahira a tsira daga mai, daga azaba Allah. Shine ma'ana ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun. Malamai suka ce al muflihun su ne al faizuna bi dukhulil janna annajuna min dukhulin nar, wanda suka tsira daga wuta suka samu shiga aljanna. Allahumma ja'alna minhum. Annawaya allati yanwiha talibul ilmi, wa niyoyi Da duk mai neman ilimi ya kamata a ce ya kulle su a cikin ransa, ya niyyace su, ya nauyiha ay yaqsiduha wa ya'taqiduha fi qararati nafsi. Yace al'ula ay an-niyyatul ula, an-niyyatul ula, niyya ta farko da ya kamata a ce duk ɗalibin ilimi ya sanya ta, ya matse ta a cikin zuciyarsa, ita ce ta ɗaya. Tanwi ma'ana anta kenan, anta ka talib. Yace tanwi, ka ƙulla niyyar an ta ta'allama al-ilma li ta'budu Allah ala basira. Ka ƙulla niyyar zaka nemi ilimi domin ka bautata ma Allah a bisa ilimi. Ala basira ay ala ilmin. Qul hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basira. Suka ce ai ala ilmin, ido biyu. Yawwa, saboda haka ka nemi ilimi don ka bauta wa Allah, domin gaskiya wanda ya san Allah kuma ya san addini yake wa Allah ibada, ya fi samun gamsuwa da addinin, ya fi yin addinin da yanci bisa wanda yake yi babu ilimi. Wani ina yi ne kurin dan rakiya, haka ya tarar da babansa ina yi da mamansa, ya tarar da kakansa da jama'a da shauransu, amma ya karanta Qur'ani, ya san aya, ya san hadisi, ya ina dudduba bayanan malamai. Wannan ko kowa zai fita daga addinin, shi ba zai fita ba, saboda yana yin addinin ne da dalili da kuma hujja, kuma haka Allah yake so. Yace qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce qul hadhihi sabili, kace musu wannan ita ce tafarki na. Lafazin sabil a larabci lafzun yuzakkar wa yu'annath. In an ga dama za a ce hada sabil, kuma za a ce me hadhihi sabil. Wa in yaraw sabilar rushdi la yattakizuhu. Kaga a nan ai sai zamto ya me ya zakara shi, amma a nan sai ya ce hadi, domin duk abin da aka masa ishara da hadi ya dulla ala annahu ish muzakkar aw muannas muannas. Sannan kuma ka duba zamirin da aka ce wa in yaraw sabilar rushdi la yattakhidhuhu, kaga ba a ce la yattakhidhuha ba, a nan sai aka zakkara shi kuma ilman bi anna sabil fi al-lugha al-arabiyya yuzakkar wa yu'annas. Yace qul, kace musu hadhihi sabili, wannan din tafarki na ce, hanya ta ce, ad'u ila Allah, da zan ta kira, ko kuma ina kira zuwa ga Allah akanta, zuwa gare ta, kuma ina kira ne ala basira, da ilimi. Na san ido na biyu a watsakiyar, ai ala yaqaza wa sahwatin minni, ido na biyu ala basrin wa basira. Ana ni din ido na biyu nake kira akan wannan aiki, wa man ittaba'ani, da duk wanda ya bi ni. Ma'ana ni ina tafiya akan ilimi, wanda ya biyo ni ma ya tafi akan me? Akan ilimi, ala basira. Wa subhanallah, ina tsarkake Allah tsarkakewa, ina tsarkake Allah, wa ma ana minal mushrikin, daga hada shi da wani abu da yake na shirka, na abokin tarayya, kuma ni din bana cikin gungun mushrikai masu shirka. Almuhim kaga ya ce an ad'u ila Allah ala basiratin ana wa man ittaba'ani. To wannan wa man ittaba'ani ita ta shigo da wa har ɗaliban ilimi kenan. Duk wanda zai yi wa Allah ibada, domin al'ilmu ibada, kamar yadda Sheikh Bakar ibn Abdullah Abu Zaid ya faɗa a cikin Hilyatu Talib ilmi, a cikin Adabu Talib fi Nafsi, ya ce lamba ta ɗaya a cikin Adabu Talib ya ce me al'ilmu ibada, ya kamata a san ilimi ibada ne. Wasu na cewa al'ilmu ibadatu sirr wa salatul wa ibadatul, wasu ce wato salatu sirr, wasu ce kuma ibadatul qalb, bautar cikin zuci ilimi kenan. Salatu sirr, sallar ɓoye ilimi. In kana koyon ilimi kamar ka buya daki kana ta sallah, shine al-ilmu salatu sirri wa ibadatul qalbi. Athaniya, niyyar ka ta biyu, tanwi, kai niyya ya kai dan uwa mai albarka, ya kai dan uwa mai neman ilimi, an ta ta'allama al-ilma, ka nemi ilimi, li'anna talaba al-ilmi ibada, domin neman ilimin ibada ne. Fa fi sahihi Muslimin, a cikin sahihi Muslim, ana Abi Hurairah ta qal, daga Abi Hurairah ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wa man salaka tariqan, duk wanda ya bi wata hanya, yaltamisu fihi ilman, yana neman ilimi a cikinta, sahhala Allahu lahu bihi tariqan ila aljanna, Allah zai sauƙaƙa masa hanya saboda ita wannan da ya shigan hanya zuwa gidan aljanna. Ma'ana duk wanda yake zuwa makaranta don neman ilimi to ya tabbata ya kama hanyar zuwa ina? Aljanna.
Malamai suka ce dalili shine domin a hanyar makaranta a nan ake koyan, ake sanin hanyar da za ta kai ka gidan aljanna. Ma'ana kamar kana so za ka je can, sai ka zo nan za ka yi tambaya da Allah ina ne inda zan je kaza, kuma gurin ina can, daga nan za a gaya maka. To a inda za a gaya ma ina aljanna take a makaranta ne. Saboda da ka zo makaranta to ka kusa zuwa gidan aljanna. To a nan za a gaya ma ai aljanna nan ta nan za ka bi, in ka bar nan sai ka yi nan haka da shauransu, shikenan sai ka je. Bi ma'ana ka yi kaza, ka yi kaza da Allah ya ce ka yi, ka bar kaza, ka bar kaza da abin da daga cikin abin da Allah ya ce ka bari. Shine ma'ana haka. Kenan duk mai zuwa makaranta sai a samar rai kenan ko? Yace rawa Ibn Abdul Barri, Ibn Abdul Barri ya yi riwaya bi sanadin ko ya rawaito da sanadi sahihin an Abdullahi ibn Shikhkhir, daga Abdullahi dan Shikhkhir kala ya ce fadlul ilmi, falala ta ilimi, khairun min fadlil ibada, ita ce mafi alkhairi, mafi falala, mafi yawa daga falalar bauta. Ma'ana da mutum ya ta ibada, ya ta ibada, wanda ya ta me kenan, ya ta koyon ilimi. Haka Abdullahi dan Abbas ya faɗa, ya ce wanda ni yanzu mutum ya tashi da daddare ina ta sallah da wanda zai tashi ina nazari, ya ce wanda zai nazarin ilimi ya fi min akan wanda zai tashi ina nazarin ibada. Kuma makalla haka ne, masala ta guda biyu, al-masala al-amma wal khassa. Ibada ko sallah abu ne mai kyau, jayyid do jamil, amma maslaha ce wace iri? Khassa. Amma koyan ilimi maslaha ce amma, zaka mora kuma ka morar, zaka amfana ka amfanar. Yace wa khairu dinikum, mafi alkhairin kuma addininku, alwara'u, tsantseni. Ma'ana tsantseni shine gudun haram, gudun fadawa cikin abin da aka hana, shine alwara'u, tsantseni, ja da baya duk abin da kasancewa zai iya taba maka addini sakamakon ya rikice maka, kana tunanin alhalak ne ko haram ne, to abin da yafi kamata shine janye masa. Athaliya ko athalitha, niyya ta uku, tanwi, ka kulla niyyar an tata'allama al-ilma, zaka koyi ilimi, likai tusibaka da'awatu rasulillah sallallahu alaihi wasallama, domin addu'ar manzon Allah ta same ka. Limustami'il ilmi, wace addu'a ce ta manzon Allah? Addu'ar da ya ga mai sauraron ilimi. To ka je makaranta ka kana cikin masu sauraron ilimi. Wa hamili, da addu'ar da manzon Allah ya ga mai ɗaukar ilimi, wanda yake zuwa makaranta ya dakon karatu ya tafi da shi. Wa muballighihi, da kuma wanda yake isar da ilimi, manzon Allah duk ya musu addu'a. To ya kamata ka kulla niyya. Kaga wannan yana da kyau, domin ita niyya wato ita take saita mutum, manufa kenan. Duk abin da zaka yi a rayuwa ya zama cewa kana da manufa. Ina zuwa makaranta don koyi ilimi, don kaza kaza, ko da a ce baka haɗa wa'annan niyoyi dukan su ba, a ce ka samu sashin su. Faqad rawa Tirmidhi, haqiqa malam Tirmidhi ya rawaito a cikin jami'in sa. Abinda kuma ya rawaito ya ce me? Wa qala hasanun sahih. Ma'ana abin da na rawaito ɗin nan Tirmidhi ya ce hadisi ne sahihi, duk da bai ce wa qala hadithun ba din, ai mun san hadisi yake nufi. Ana Abdullahi ibn Mas'ud qal, daga Abdullahi dan Mas'ud ya ce sami'tu an-nabiyya sallallahu alaihi wa sallama yaqul, na ji manzon Allah, na ji annabi sallallahu alaihi wa sallama yana cewa naddara Allahu ra'an, Allah ya haskaka wani mutum, sami'a minna shay'an, da ya jiyo wani abu daga gare mu, muka faɗi wata magana ya ji ta, ya riƙe ta, fa ballagahu, sai ya isar da ita, kama sami'a, kamar yadda ya jiyo, ba daɗi ba rage, kuma bai ɓoye ba ya isar. Farubba muballigin, sau da yawa akwai mai isarwa, awa'a, shine mafi kiyayewa, min sami'in, daga mai sauraro. Duk da wasu kuma sun kawo farubba muballagin, akwai ruwayar duk sau da yawa akwai wanda ake isarwa da saƙo, aw amin sami'in. Ma'ana wannan kuma wani abu ne zai iya faruwa. Akwai lokacin da wani ya riko magana sai ya zo ya gaya maka, amma kai abin da zaka fahimta a kai ya fi abin da shi ya fahimta. Kamar yaro ne ya ji an faɗi kaza, kurin zai zo ya faɗa, shikenan ya juya maganar. Me ake nufi, me ma'anarta, biyar ba ruwansa. To muballag kai ɗin kai ne muballag da aka isan maka, kai kuma sai ka zamto mai kafi shi fahimta. Ko kuma a'a, ya ruko ɗin daidai da ma'anar da lafazin ya zo ya isan maka, amma kuma ba jama'a shi sai ya manta, amma kai baka manta ba. Sai zaman to shi a gabansa aka yi, amma kai da ba a gabanka aka yi saboda albarkar wato ainihin rikar da kai a karan fari kan ansa, duk da ba kan idanka aka yi ba, kuma ka daraja, sai Allah kai ya fi amfana ka da abin.
Ya tsaya a cikin zuciyarka da kirjinka fiye da shi da aka yi abin a gabansa. Fa rubba, amma wannan ba ko da yaushe ba ne, rubba ce qad tufidu takalil wa qad tufidu takthir. Yawwa. Almuhim ɗan uwa, annabi ya ce mai naddara Allah. Me ma'anar naddara? Asalin an-nadra tana ɗaukar ma'anar kyau kenan. Kyau, haske. Wa mislu husnin wa jamalin, wa mislu husnin wa jamalin qul nadaratu wa da'atun nadaratun wa wasmatu, haka ne ko? Wa mislu husnin wa jamalin qul nadaratu wa da'atun nadaratun wa wasmatu, kamar haka ne. An-nadara haka malam ya faɗa a cikin malam sa'i a cikin Tazkiratul Huffaz. Nadara tana ɗaukar ma'anar kyau kenan. Allah ka kyautata, ka adanta, ka yi kwalliya. Wannan duk kinaya ce akan me? Allah ka tsabtace, ka gyara duk wanda ya ji magana ta ko ya saurara. Kaga da ya ce me sami'a, kaga as-sami wanda ya ɗauki hatta al-mustami. Akwai bambanci wani lokacin da tsakanin as-sami da al-mustami. Shi as-sami shine wanda ya ji abu ba bai mai da hankali a kansa ba. Shi kuma al-mustami shine wanda ya tsaya ke sauraron abin da gaske. Shi yasa Qur'ani malamai suka raba tsakanin wanda yake sauraron Qur'ani ya kunna dan ya saurara, ko yana bi ko baya bi, idan an zo ayar sajada, idan mai karatun ya sajada shi ma zai sajada in ya kasance mustami kenan. Amma in ya kasance sami ne, kila wucewa ya zo yi ko kuma dan juyawa ya kurin sai ya ji an karanta, ko to ko limamin ya yi sujada shi ba lallai sujada ba, ya wuce wasu abinsa, domin shi same ne ba mustami ba. Shi mustami shine wanda ya zauna ina sauraron Qur'anin kasdan, daman da nufin dan ya saurari Qur'anin ya kunna ne ko kuma kunnawa aka yi tattare hankalinsa ya ba da lokacinsa dan sauraron da bibiyar Qur'anin. Na'am, la'alla al-hadith wadih. Yace ar-rabi'a, niyya ta huɗu, ya ce tanwi, ka kulla niyyar an tata'allama al-ilma, zaka koyi ilimi, likai yarfa'a Allahu aw likai yarfa'aka Allahu bihi darajatin, domin Allah ya ɗaukaka ka a darajoji. Ma'ana likai yarfa'a Allahu darajatika kenan, domin Allah ya ɗaukaka maka darajojinka. Daman kana da daraja domin kasance ka musulmi mumini, kana kuma da sashin ayyukan na hasanat, kaga kana already kana da me wasu darajojin naka. To kana so Allah ya ƙara ɗaukaka darajojin naka, to koyi ilimi. Duk mai neman ilimi ko kuma duk wanda ya koyi ilimi da karatu, to kullum Allah yana sake yin sama da shi ne, yana ƙara yin sama da darajarsa. An fahimta? Ina dalili ko ina hujja? Qal, sai ce qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce yarfa'illahu alladhina amanu minkum, Allah zai ɗaukaka darajar waɗanda suka yi imani daga cikinku, walladhina utul ilma darajat, da kuma waɗanda aka bawa ilimi a darajoji. Wannan daraja ɗin a matsayin mansubun ne alal mai alal tamyiz, dan da ba dan ma jami'i ba ne ba, jam'u annasu salim ne ko ba da ban jami'in ya zo a matsayin jami'in muannas salim ba, da za a ce mai darajatan ne ma da mufrad ɗin sa ya zo, to amma ya zama jami'i. Wa ma bita wa alifin qad jumi'a yuksaru fil jarri wa fil nasbi ma'a, qala Ibn Malik. Wa ila zalika ashara Ibn Malik kenan bi qawli hadha. Ibn Malik cikin Alfiya yake cewa wa ma bita wa alifin qad jumi'a yuksaru fil jarri wa fil nasbi ma'a, da abin da aka ƙara masa alif da ta, darajatun aka ce darajat, to a halin nasba da jarra mecece alamarsa? Yuksaru, haka za a faɗa. Rafa Allahu zaidan darajatin, amma anda daraja sai ce me? Rafa Allahu zaidan darajatan, ay rafa Allahu darajata zaidan, domin shi asalin kansa tamyizi ai muhawwal ne. Akwai tamyizi muhawwalun an fa'il, akwai tamyizi muhawwalun an maf'ulin bi, wama ila zalik, wa tahtahu ashiya wa masail wa qadaya. Almuhim dai mu abin da ke damu ma'anan darajatin mansuban ala ish? Ala annahu tamyiz, ala annahu tamyiz. Tayyib, to kaji Allah ce Allah zai ɗaukaka darajar mutum biyu a nan, masu imani. Duk mumini Allah zai dinga ɗaga darajarsa saboda me? Saboda imaninsa. Sannan kuma Allah zai ɗaga darajar masu ilimi saboda kuma me? Saboda su, saboda me? Saboda iliminsu. Kaga a cikin nan, a cikin wannan ayar, masu ilimi za su samu mai tumubi na ɗaga daraja saboda kasancewarsu masu imani, Allah zai ɗaukaka darajarsu. Sannan Allah zai sake ɗaukaka darajar saboda kasancewarsu masu ilimi. Na'am.
Alkhamisa, niyya ta biyar, tanwi, ka kulla niyyar an tata'allama al-ilma, zaka koyi ilimi ne, likai tasila, domin ka isu, ka je ka iske, ila maqamil khashya min Allah subhana, ka kai zuwa ga muƙamin jin tsoron Allah tare da girmama shi, tsarki ya tabbatar masa ya ɗaukaka. Domin alkhashiya akhassu min alkhawf. Shi alkhawf shi da ka ji tsoron mutum, ko kana ganin girmansa ko baka ganin girmansa, ko kana ƙudurce darajarsa ko baka ƙudurce darajarsa, shine alkhawfu. Shi kuma alkhashiya, ka dinga jin tsoron abu kana me, kana ƙudurce girmansa. Ba kana jin tsoronsa ba ne dan kai ya daka ka, ko dan kada ya casa ka, ko kada ya wahalshe ka, ba wannan ba ne ba. A'a, amma da wannan kana jin tsoronsa ne saboda ya cancanta, saboda ya kai wannan matsayin da ka ji tsoronsa. Shine kana jin tsoron kuma kana ganin me kamar ma taƙarrubi kake da wannan jin tsoron, shine khashiya. To ba wanda yake samun jin tsoron Allah irin wannan jin tsoron Allah sai masu ilimi, domin su suka san wane ne Allah. Wai ba sani na me komai da komai ba, a sani na kasancewarsa shi din ne Ubangiji, da hujjoji da dalilai. Shi sa wato ainihin ya yabe su yake cewa shahidallahu annahu la ilaha illa huwa wal mala'ikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qist la ilaha illa huwa al azizul Hakim. Allah ya ce Allah da kansa ya shaida, mala'iku sun shaida, ma'abota ilimi sun shaida cewa me? Cewa Allah babu abun bautawa da gaskiya, babu abun bautawa bisa da cancanta sai shi, kuma Allah ɗin a tsaye yake wajen adalci. Ibn Qayyim a cikin Miftahu Daris Sa'ada yake cewa dubi irin yadda Allah ta'ala ya gwama shaida sa da mala'iku da kuma malamai. Malamai a cikin mutane ba wanda ya ɗiba sai malamai. Ya ce Allah ya ari wato ainihin bakin malamai ya ci musu albasa, kamar yadda masu suke faɗa. Ya ce malamai sun shida duk wanda ya sami ilimi, wannan kasancewa ta ni kaɗai babu abin bauta daga gaskiya sai ni, duk mai ilimi wannan ita ce fahimtarsa, wannan ita ce matsayarsa, an haife shi ko ba a haife shi ba, yana nan ko baya nan, ya mutu ko kuma bai mutu ba, Allah ne sanya malamai suka zama masu shaida akan wannan. Yace kafa bihim sharafan, wannan ya isa daraja ga malamai. Sai da ya fitar da abubuwa 10 a ƙarƙashin wannan ayar a cikin wato idan littafin Miftahu Darus Sa'ada yana bayanin falalar ilimi, sai da ya faɗi darajar ilimi, sai da ya faɗi wato irin ilimi yana da daraja guda 129, sai da ya kasa a cikin littafin Miftahu Darus Sa'ada. Za ilimi na daga cikin falalarsa kaza kaza, sai da ya faɗi 129. Wannan a cikin ƙwaya ɗaya ce fa ya fasa ta ita ma ta zama 10, wanda ɗaya na faɗa wannan yanzu, wannan da na kawo na cewa ya haɗa shaidar ɗaya ne a cikin 10, ita kuma 10 a dunkule ɗaya ce a cikin mai lamba ta ɗaya, sauran kaga 128 kenan. Faɗo lubuhu in shi ita. Sai a koma littafin ko ya ce ƙala ta'ala, Allah Maɗaukakin sarki ya ce inna ma yakhsha Allah min ibadihi ulama, kaɗai dai Allah. Ina kawo wa'annan guda 10 a cikin littafi na Allah Aliul Khairiyya fi Nasaihi Shukuriyya, a cikin inda nake bayani akan abin da ya shafi falalar ilimi. Wa'annan ƙwaya 10 na faɗa, ha a ƙarshe din ma na faɗa cewa din wato summa awsalaha ila tasi wal 20 ba'da al mi'a fi kitabi kenan, ya kawo su 129. Mutum zai neme su a can saboda yawan su, su kansu sun zama littafi. Yace kuma yana yi yana kawo hujja da ayoyi da hadisai da bayanan malamai da kuma fahimtarsa. Yace inna ma yakhsha Allah min ibadihi ulama'u, kadai dai sani dai waɗanda suke jin tsoron Allah, jin tsoro wanda yake sirke da ganin girma da darajawa, su ne malamai. Wannan inna ma lil hasri, ba wanda kenan duk, ba wai ana nufin ba masu jin tsoro, akwai masu jin tsoron Allah amma ba na khashiya ba. Amma nan da aka ce malamai ba lallai wai malamai ko masu karantarwa ba, wanda ya san Allah yana cikin ulama, yana karantarwa ko baya karantarwa. Ma'ana wanda ya samu ilimi to shi ke jin tsoron Allah, ba ko da bai da benci, kuma ko da bai da masallaci, ko da bai da makaranta. Abin nufi dai wanda ya san Allah, wanda yake da ilimi, ya fahimci wai san waye Ubangiji, to wa'annan su suke jin tsoron Allah. To ko dan wannan ya kamata mutum ya nemi ilimi. Allah ya fitar fa hasr shine fa me wato shigar da wasu abu da kuma kore wasu abu daga cikin wata mas'ala. Ma'ana ba wanda Allah ya kori kowa daga jin tsoronsa da girmamawa sai malamai, sai masu ilimi.
Tanwi as-sadisa, niyya ta shida, tanwi ka kulla niyyar an tata'allama al-ilma, zaka koyi ilimi, likai ta'khudha thawaba majalisil ilmi, domin ka riƙi, domin ka anshi lada da kuma sakamako na majalisan ilimi. Duk mai neman ilimi yana da samun lada, yana samun sakamako, yana samun sakamako na wasu wato ainihin majalisai. Duk inda ake karantar da ilimi to ana ba da wani lada, ana ba da wani sakamako na musamman ga masu halartar wannan guri. To mai neman ilimi yana ciki. Ka kulla niyyar nema zan je makaranta. Yanzu wannan gurin da muke zaune a yanzu haka yana na a gurin Allah faɗaɗɗe, ana ta faɗarsa, mala'iku sun shaida, sun sanar da Ubangiji wannan gurin a yanzu haka. Faqad rawa Muslimun, haƙiƙa al-Imam Muslim ya rawaito, an Abi Hurairah qal, daga Abi Hurairah ya ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce, majtama'a qaumun, babu waɗansu mutane da za su haɗu, da za su taru, fi baitin min buyutillah, a cikin wani ɗaki daga cikin ɗakunan Allah. Wanne ne ɗaki daga cikin ɗakunan Allah? Masallaci, kamar yadda muka taru a yanzu haka a cikin wannan ɗaki daga cikin ɗakunan Allah. Yatluna kitaballah, suna biya littafin Allah, suna karanta Qur'ani kenan, suna karanta baƙinsa, lafazinsa. Wa yatadarasunahu, kuma suna biya shi, bainahum, a tsakankaninsu. Malamai suka ce wa yatadarasunahum ay yu'allimu ba'dhum ba'dan ba'd ma'ani, sashin su yana koyawa sashi sashin ma'anonin wa'annan ayoyi da ake biya na Qur'ani. A ja aya kenan a fassara. To wannan ya ƙunshi Qur'ani kai tsaye, tafsiri kenan, ya ƙunshi karatun hadisi wanda shi ma a kulle yake da me Qur'anin, ya ƙunshi littattafai da ake karantawa na fiqihu domin fashin baki ne na me na ayoyin Alqur'ani da hadisan ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Yace to babu waɗanda za su samu wannan wato matsaya ko su cimma wannan ko su haɗu a cikin wannan siffa illa nazalat alaihimus sakina, face sai natsuwa ta sauka a gare su. Kuma natsuwar daga gurin wa? Daga gurin Allah. Natsuwa shine shiga cikin taitayi, mutum ya ji komai nasa ya dawo. Kai ko wata larura ce ko wata matsala ce take fama da mutum, in dai ya zo gurin da ake karantar da ilimi, sai Allah ta'ala ya ɗauke masa wannan matsala, kamar da malamai suka faɗa a wannan lokacin ko da za ta dawo. Shi yasa mai fama da cututtuka da wasu matsaloli musamman na damuwa da rashin lafiya a jikinsa, to zai ya kamata ya dinga halartar guraren karantar da ilimi, ko da bai da littafi, ko da bai san wani littafi za a karanta ba, in dai zai zauna a biya, a fassara, a yi bayani, to sai wannan alkhairin ya shafe shi, kuma sai Allah ya bashi nutsuwa. Haka wanda yake fama da firgici da rashin nutsuwa, zuwa makaranta, zuwa gurin da ake karanta da ilimi, sai ya zamto ya nutsar da shi. Shi yasa hatta wato sahabbai bayan sun samu wato ainihin fashal kuma sun samu rashin nutsuwa lokacin da ake faɗa da yaƙi, Allah ne ya saukar da nutsuwa, domin ita nutsuwa Allah ne ke kawo ta da aminci da shauransu. Yake cewa laqad nasarakumullahu fi mawatin kathira wa yawma hunainin id a'jabatkum kathratukum falam tughni ankum shay'an wa daqat alaykum al-ardu bima rahabat thumma wallaytum mudbirin. Sai Allah ya ce me? Thumma anzalallahu sakinatahu ala rasulihi wa ala al-mu'minin wa anzala junudan lam tarawha wa 'adhaba alladhina kafaru wa dhalika jazaa'ul kafirin. Kaga thumma anzala Allahu sakinatahu, as-sakina min Allah, nutsuwa ta musamman da gurin Allah, sannan sai Allah ya sassaukar da ita. In Allah ya so ya firgita ka sai ya firgita ka, in ya so ya baka kwanciyar hankali sai ya baka kwanciyar hankali. To waɗanda suka taru suna wannan karatun sai sun ji Allah ya ba su nutsuwa da kwanciyar hankali. Sannan wa gashiyatuhumur rahma, sai kuma rahama ta lulluɓe su, rahama Allah, wanda wannan rahama za ta iya kasancewa mai daɗin lafiya, daɗin wato ainihin alkhairi, daɗin shekaru, wanda ya tabbata neman ilimi da neman alkhairi yana sa mutum mai jima ƙarin daɗuwa a rayuwa. Sannan a cikin wannan rahamar kana zaune a makarantar fa, ba kana ganin ka ba kasuwancinka ba, to idan kana da yaro sai a je a taimaka sai a shago, baka sani ba. Kana zaune a makaranta ana karatu, ba kana ganin ka ki zuwa kasuwa ko gurin aiki ba, ko ka ki tafiya ka kulla wata harka, Sai ka ji kurin bayan an tashi da karatu kaga an ce ma an shirya wani abu kuma an sanya ka a ciki. Duk ina cikin ma'anar wannan rahamar. Lalle sai ka samu wani tagomashi da gurin Allah, yadda ka taskance kanka kana koyan addinin sa, kana so ka san shi, ka bauta masa akan ala basira, to sai ka ci moriyar wannan, sai ka ci gajiyar wannan. Rahama za ta zo maka, rahama za ta lulluɓe su. Wasu kuma suka ce a'a, rahamar da ake nufi shine ko da wani bala'i zai taso to ba su a gurin, ba su a ciki. Zai zama wanda yake cikin masallaci babu hisa ma ko a tsarin musulunci ko yaƙi ake yi, wanda da yake cikin masallaci kai wanda yake shiga cikin coci ma ba a yaƙarsa, ko arne ne, ko a cikin garinsu ake faɗa sai ya gudu ya shiga cikin coci ya ɓuya, gurin bauta ba a yaƙarsa. Sai dai in daga ciki ɗin yake haiyo wani abu to kuma sai a masa hukunci da wani ta mas'ala ce sabuwa. Amma in dai ba haka ba ya ɓuya, saboda gurin bauta guri ne wanda yake mai security, ina da security sosai gurin bauta. Duk gurin da aka ce Allah ake bautawa ko ana roƙon Allah ko ana halatto da Ubangiji a gurin, to guri ne mai security, bai kamata a ce ya samu insecurity a gurin ba. Na'am. Yace wa haffatuhumul mala'ika, kuma mala'iku za su kewaye su. Duk wanda mala'iku suka kewaye su, musamman mala'iku na rahama, kaga babu magana mai faruwar mummunan abu a tare da su. Wa zakarahumullahu fi man indah, kuma Allah zai faɗe su a wajen, zai faɗe su a wajen a cikin waɗanda suke tare da shi, ma'ana mala'iku na sama kenan, almala'ul a'la. Allah zai dinga cewa ga wasu bayi na can a ƙasa kaza, a gari kaza, a unguwa kaza, a guri kaza, a cikin masallaci suna karanta littafi na, suna neman ma'anarsa, ko suna karanta hadisan annabi na, ko suna fahimtar, ko suna tattauna akan mas'alolin addini na. Kaga wayannan abubuwa nawa za su faru da wanda suka hada masallaci. Nazalat alaihimus sakina wa ghashiyatuhumur rahma wa haffatuhumul malaika, sannan wa zakarahumullahu fi man inda. Abu huɗu wanda muna fatan duk wannan abin yanzu muna cikin insha Allah, saboda muna cikin wannan gaba, majtama'a qaumun fi baitin min buyutillah. As-sabi'a, niyya ta bakwai, tanwi, ka kulla niyyar an tata'allama al-ilma, zaka koyi ilimi, litada al-mala'ikatu ajnihataha, domin mala'iku su ajiye maka fuka-fukanta. Afu na yanke shi ko wa man batta bihi amalu. To wasu malaman sukan iya ma datse hadisin daga nan saboda shine mahallu shahid. Wannan wata gaba ce mai daban, hadisin babba ne. Wa man batta bihi amaluhu, duk wanda aikin sa yayi late da shi, yayi jinkiri da shi, ya makarantar da shi, to lam yusri bihi nasabu, nasabarsa ba za ta yi gaggawa da shi ba. Ma'ana duk wanda ya zo lahira ba aiki, kaga ya makara kenan, kuma ba dama ya koma duniya ya ce zai me, zai gyara ko zai aikin, babu. To in an je lahira ko suwaye iyayensa, ko suwane ne babanninsa ko uwayensa, ko menene asalinsa, wannan asalin ba zai masa amfani ba. Asalin shine aikin. Idan ya rasa shi shikenan babu abin da zai masa amfani. Shi sa manzo Allah sallama da ya tara da Allah ya ce wa anzir ashiratakal aqrabin, ka gargaɗi danginka na kusa. Ya tara Banu Hashim, Banu Abdul Muttalib, ya tara haddana na Fadima, ya tara su gabaki ɗaya. Yake kira, ya ku Bani Hashim, ku tsabar da kanku daga wuta, babu abin da zan yi muku a gobe alkiyama. Ya ku Bani Abdul Muttalib, ku kwaci kanku daga wuta, babu abin da zan yi muku a gobe alkiyama. Ya ke Fadima, ki kwaci kanki daga wuta, ba abin da zan yi miki a lahira. Ku tambaye ni abin da nake da shi na kuɗi a yanzu a duniya, zan iya ɗauka muku na zumunci, amma a lahira ba abin da zan muku. Duk wanda ya je ba aiki ba abin da zan iya masa. Haka manzo Allah ya gaya musu. Ka kalli yarsa Fadima da ragowa kuma mai ƴan uwansa. Saboda a lahira wa man batta bihi amaluhu lam yusri bihi nasabuhum fala ansaba bainahum yawma idhin wala yatasaalun wala yasalu hamimun hamima. Makusanci ba zai tambayi ina sai wani ba zai ce ina wana, ina babana. Wani zai iya cewa ai la Allah ko bai gan shi ba, sai Allah ya ce yubassarunahum. Sai an nuna ma wannan gashi wanka ne, uwa ɗaya uba ɗaya, amma ba abin da zai iya maka, shi ma bai yi wa kansa ballantana ya maka. A wani ya ce to ai na ga babana a duniya ko me na ga masa zai, sai a ce gashi yayi ma din, shi ma yana tsaye bai san abin da za a yi ba. Ma yaf'alu bi wala bikum, bai san shi ma me za a yi maballantana kai. Yubassarunahum, kowa sai an nuna ma kowa ranar kurin aiki. Amma masu tsoron Allah wanda suke abinta ta Allah, al-akhillau yawma idhin ba'dhum li ba'dhin, haka ne ko, aduwwun illa al-muttaqin. Abokanai badadai na juna za su zama duk wanda suke abota a duniya sai sun zagi juna a lahira.
In dai ba akan takawa suka haɗu ba. Duk wanda ko kulla abota in dai ba akan hanyar Allah ko kulla abokan da ba, sai ka tsine ma albarka a lahira, shi ma sai ya tsine ma albarka. Sai ya ce illal muttaqin, sai wa'anda suke almuttaqin su ne wanda Allah ya ce ainal mutaha, yaqulu Allah tabaaraka wa ta'ala, yaqulu Allah ta'ala yawm al-qiyamah ainal mutahabbuna bi jalali al-yawma uzilluhum fi zilli yawma la zilla illa zilli. Ina wanda suka kaunaci junansu saboda ni, saboda Allah a duniya, suka haɗu zuwa makaranta dan ilimi, dan taimako, dan ayyukan alkhairi. To a yau zan sa su, zan inuwantar da su a cikin inuwa ta ranar da babu wata inuwa, duk lahira rana ce sai inuwa Allah kadai su za a sanya su a ciki. Allahumma ja'alna minhum. Yace as-sabi'a, mas'ala ta bakwai, tanwi, ka kulla niyyar an ta ta'allama al-ilma. Wato shi sa babu hutu a rayuwa irin koya ilimin addini. Dan ka da abin da zaka yi masa, kai masa yayi, ka gina masa lafiya da shauransu da jiki, ka sa shi yayi karatun zamani, to sa shi akan karatun addini. Wannan shi zai yanta shi, dan kada ya ɗauke ka kai din Allah ne. Amma duk wanda ɗansa bai karanci an addini ba, tunaninsa zai mahaifinsa shine kaza ko iyayensa. Ka nuna masa akwai Ubangiji, duk ni'imar da ne maka a duniya, to akwai wanda kuma ya ma ni'imar fitatawa, shine Allah madaukakin sarki. Kuma shi yafi kamata ka fita da'a sa akan da'ata, shi yafi kamata ka fifita maslahar bin sa akan maslahar bina. To wasu iyayen suna mantawa, sai su zamto sun nuna iyayensu babu mai ba kowa a saman su sai su, akwai sama da kowa shine wa Allah subhanahu wataala. Kuma idan ka nuna ɗanka ma Allah ya san Allah, ai sai ka fi cin moriyarsa. Saboda idan kai kana da kusuri tsakanin kai da Allah, to dan sai ƙara, sai ya gyara. Shi kuma alwaladu min kasbi abi, da yana cikin aikin mahaifinsa. Yanzu ɗan da yake sallah ta nafila aƙalla raka'a 100 ko 10 ko sama da haka ma a rana, ko ƙasa da haka, ko sama da haka, ko ƙasa da haka, babansa ba yana da kamasho. Musamman baban nasi zama ya taka rawa wajen mai tarbiyyantar da shi da kai shi makarantar addini. Ko mun ƙarancin aikin mahaifin nasa, yana da rai ko bai da rai fa, babansa sai ya ci moriya. Al-Hasan al-Basri haka kurin sai ya kama sallah, sai ya dinga cewa ɗana, wannan sallah fa da nake yawan yi, ya ce saboda kai nake yi. Yace ina yin sallah, ina yawan yin ta ne dan Allah ya gyara ka. Sai ya biyo wannan aya, wa kana abuhuma salihan, babansu ya kasance mutumin kirki ne. Yace ina yin wannan sallar ne ina ƙara nagarta, in ƙara bin Allah. Yace dan sai bin Allah na sai ya amfane ku. Haka yake gaya wa yayansa. Sai ya karanta wannan kisa ta cikin Ashabul Kahfi, ta cikin Suratul Kahfi. Allah ya ce to mu kuma babansu ya zama mutumin kirki ne, mun sha alwashin duk wanda ya bi mu ba za mu bar bayansa ta tozarta ba. Saboda haka duk da ƙasa ta rufe idon mahaifinsu, ya ce to tunda ubansu ya bi mu, to ƴaƴansa za mu zanto mun tsaya musu, mun zama gatansu, in ji Allah ta'ala. Wa kana abuhuma salihan, marayu ne anana. To a ƙarƙashin Ibnu Kasir ya kawo wannan asarin, ya ce sai ya ta sallah, sai ya ce ina yin wannan ne saboda kai, saboda ku wannan sallar. Salahul aba ce yanfa'ul abna. Yace a tanwi, ka kulla niyyar an ta ta'allama ilma, zaka koyi ilimi, litada'al mala'ikatu, domin mala'ikun Allah su dora an su ajiye ajnihataha, fuka-fukansu, laka a gare ka, ridan, domin nuna yadda bima ta sana'u, da abin da kake aikatawa. Mala'iku za su shimfiɗe fuka-fukansu, ba wai dan kafi su matsayi a gurin Allah ba. In ma akwai sabanin tsakanin malamai cewa shin mala'iku sun fi mutane ko mutane sun fi mala'iku. To idan ma misali asalan mutane sun fi mala'iku, ai ba ana nufin kowane mutane ba. Yanzu aka ɗauko fajiri fasiki ka ce ya fi mala'ika Jibril misali, kaga ai ba haka ake nufi ba. A'a, in afdaliya ce, kamar misali da ake cewa maza da maza sun fi mata, za ka ɗauko kowane namiji ka ce ya fi kowace mace, ka ɗauko baiwa Allah ko tabi'a ko kaza, ka ɗauko namiji a nan wato a yanzu kila wanda yake fajiri fasiki wani abu haka makamancin wannan, ka ce ya fi wannan. A'a, wani ana nuna asalan kenan. Amma ɗaya ɗaya kuma in za a dinga haɗawa, to wani namijin ya fi wata macen, wata macen ta fi wani namijin, wata macen ta fi maza dubu ma. Haka tafiya, haka tsarin yake. Haka to su ma mala'iku, in ma mun ce mutane asalan mun kalli kamar su annabi Adam wanda suke cikin mutanen annabawa da shauransu, to in mun ce sun fi taron mala'iku, to kuma wannan baya nufin kuma ɗaiɗaikun kuma ma mala'iku da mutane, mala'iku za su fi wa'yansu ɗaiɗaikun mai mutanen da yawa. To duk darajar mala'ika zai shimfiɗa fuffukensa a ƙasa, ka kama tafiya a matsayinka na mai ɗalibin ilimi tun lokacin da ka fito daga gida don neman ilimi. Ana hakaito a cikin wata hikaya, wai wani sai ya samu takalmi sai ya sa ƙusa, wai an ce mala'iku suna sa wato ainihin abin nan, Suna sa fuka-fukan su, to shi ai bari ya sa takalmi mai haƙora dan ya tattaka jiwo mala'ikun nan ciwo. A hikaya ce, amma dai aka ce yayi ya kama tafiya, an ce kafin ya kai kuwa ya rasa kafafuwansa, kafafuwan duka suka daina takawa. Amma wannan in ta inganta, amma babu ita a cikin dai, wato hikaya ce, babu ita a cikin littattafai na sunna ko kuma na hadisi, babu ita. Malamai suna kawowa a cikin wasu littattafan wanda suke ba na ruwaya ba ne ba. To ai ma isgilanci ne, ba abin da ba zai iya faruwa da shi ba. Shi musulmi annabi ne fa ya faɗa, mu kuma a ka'idar mu ta musulmi duk abin da ya tabbata na sunna na hadisin annabi sallama to kamar qur'ani ne, domin manzo Allah ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha ala inni utitul qur'ana wa mithluhu ma'ahu. Kuma wanda suka yi dakon qur'ani su suka yi dakon sunna ai. Yace faqad rawa Tirmidhi, haqiqa al-imam at-Tirmidhi yayi riwaya wa qal, kuma ya ce ya hasanun sahih, hadisi ne hasan sahih, an Zirr ibn Hubaysh, daga Zirr dan Hubaysh qala ya ce ataitu Safwan ibn Assal, na zo wajen Safwan dan Assal al-Muradi, as'aluhu, zan masa tambaya, anil mashi ala al-khuffain, game da shafa akan hufi guda biyu. Faqal, sai ya ce ma jaa bika ya Zir, ya kai Zirr, me ya zo da kai nan? Faqultu ibtigha al-ilm, sai nace masa neman ilimi ne ya zo da ni. Faqal, sai ya ce innal mala'ikata, kafin ya bashi fa ilimin sai ya ce to haƙiƙa mala'iku la tadau ajnihataha, domin kaga wannan ai ba wani bayani ne akan wata matsala ta addini ba, fadila ce ta ilimi, fadila ce ta ilimi. Yace innal mala'ikata, haƙiƙa mala'iku, la tadau ajnihataha, suna dire, suna ajiye fuka-fukansu, li talibil ilmi, ga mai neman ilimi, ridan bima yatlub, dan nuna yadda da abin da yake nema. Hisa hadisi ya tabbata daga Anas dan Malik, kamar yadda Tirmidhi ya fitar da shi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man kharaja fi talabil ilmi fa huwa fi sabilillah hatta yarji, bi isnadin hasan. Akhrajahu Tirmidhi bi isnadin hasan, bi isnadin hasan wa Tirmidhi kenan. Mala'iku suna aje fuka-fukansu ga mai neman ilimi don nuna yadda da abin da yake nema. Fa qultu, sai na ce masa innahu hakka fi sadri, haƙiƙa ya kafe min a cikin zuciyata, menene? Almashu alal khuffain, yin shafa akan wufi guda biyu, ba'da al-ghaidi, bayan an yi bayan gida, wal bawli, ko bayan bawali. Wato ina jin anya haka ne ko ba haka ba ne, idan mutum ya sa hufinsa ya tsarki da komai, sai kuma bayan gida ya kama shi, in ya kama shi bayan ya je yayi, zai yi shafa akan hufi ko kuma a'a sai ya cire? Ko kuma bawali ya kama shi ya je bawalin nan, shin sai ya canza, sai ya cire shi, ko kuma a zai iya shafa a kansa? Wa kuntum ra'an min ashabin nabi sallallahu alaihi wasallam, kuma ni dai kamar da ka sani ni ma ɗaya ne daga cikin sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam. Fajitu as'aluka, saboda haka Zirru shine na zo wajenka dan in maka tambaya, hal sami'tahu yadhkuru fi zalika shay'an, shin ka ji annabi na faɗar wani abu akan haka? Kaga asalan kenan shiwa shi Safwan bai samu sanin kenan. Na'am, a'am, eh na'am, hakaza hakaza. Wa kunta, gaskiya ne, wa kunta mra'an, kai kuma ka kasance mutum ne, min ashabin nabi, daga cikin sahabban annabi sallama. Shi wa kenan? Zirru. Yake cewa ka ji annabi, faji'tu as'aluka, sai na zo in tambaye ka, hal sami'tahu, a matsayinka na sahabin kenan, shin ka ji annabi ya zukuru fi zalika shay'an? Qala na'am, sai Zirru ya ce i ƙwarai kuwa, kana ya'muruna, ya kasance yana umartan mu, idza kunna safaran, idan mun kasance matafiya, ko safran da iskanul fa, safran, wasu ka ce safaran, amma safran din ya fi da taskinul fa'i gaskiya, shi mun jam'u safir ne, shi sai ya kawo ɗaya maluga au musafirin, in mun ko cewa yayi safran ko kuma cewa yayi mai musafirin, domin dai ma'anarsa ɗaya. Safran sai zama jam'u takthir, musafirin kuma sai zama jam'ul muzakkari as-salim. Yace yana umartar mu Allah nanzi'a khifafana, kada mu cire, kada mu tuɓe huffunan mu, thalathata ayyamin, tsawon yinnai uku, wa layaliyahunna, da kuma dararansu, ma'ana kenan 24 hours times nawa kenan? Times 3, kwana uku kenan, shine ma'ana yawmun wa laila. Kaga 24 hours, yawmun wa laila, yawmun wa laila, shine thalathata ayyamin wa layaliyahun. Lakin ya ce sai dai Mana lakin amma kenan, amma za a cire a lakin min ga'itin wa baulin wa naumin, ya ce sai dai in bayan illa min janabatin, yawwa nan illa min janabatin, ya ce sai dai daga janaba, ma'ana ba za a cire ba ko me ya faru, amma in janaba ce wannan lizaman sai an cire. Wannan bittifaqil fuqaha, bittifaqi fuqaha al mazahib, duk malaman mazhabobi guda huɗu babu wanda ya saba kan cewa idan mutum wufi ya sa wufi janaba ta same shi sai ya tube shi. Amma lakin, amma min ga'idin, amma dan bayan gida kamar da shi ya faru da shi kenan, ya faru da Safwan din ko wa baulin, ko kuma bayan ko bawali, wa naumin ko bacci, za mu iya karawa mai kenan warihin kenan ko ai ina ciki tusa, idan mutum ya yi ta kaga ai ya samu hadasi kenan. Zamu iya a dunkule wannan daman ala sabilil misal, ba hasar ake nufi, la yuridu bi zalika hasran, ba iyakance wannan zai ba, bi ma'ana hadasi, in dai hadasin babu babba na janaba, duka wannan ragowar mazi da wadi da kuma wato ainihin rihi da bawali da naumi da ga'id, dukan wannan sun faru, wannan ba sai an cire ba, sai a sauya alula. Fa qultu, sai na ce masa hal samitahu yadhkuru fil hawa shay'an, shin kaji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗa wani abu game da abin da ya shafi so ko kuma soyayya? Qala na'am, sai ya ce kunna ma'an nabi sallallahu alaihi wasallam, mun kasance tare da annabi sallallahu alaihi wasallam fi safarin, a cikin wata tafiya, fa baina nahanu indahu, ya ce tsakanin mu muna tare da shi, idna dawo a arabiyun, sai wani balaraban ƙauye kulla masa kira, ya kira shi bi sautin, da wata murya lahu tasa, jahawariyin madaukakiya, jahawari ai jahir, an ce sautun jahirun ai jahawariyun ai murtafi, sauti wanda yake maɗaukaki. Me ya ce? Ya Muhammad, har yanzu ba zo mahallu shahid ba, yayi mata tambaya akan alhawa, ya ne mai almahabba, ƙaunar wani. Alhawa ba kullun tana zuwa da ma'anar iska ba ko kuma son zuciya ba, tana zuwa da ma'anar so, kurun soyayya din, kamar yadda zuwa cikin hadisi, la yu'minu ahadukum hatta yakuna hawahu taba'an lima jitu bi. Yace fa ajabahu rasulullah, ya Muhammad, haka ya faɗa. Dama mana sun ce sainin ne na alamar wanda ya kiran balaraban ƙauye ne ba na birni ba ne ba. Sahabban Annabi sallama na birni ba sa ce da manzon Allah ya Muhammad, inna ma suna ce masa, lakin suna ce masa ya Rasulullah ko ya Nabi Allah, na ko bi abi anta wa ummi. Na'am. Yace fa ajabahu Rasulullah, sai manzon Allah ya amsa masa sallallahu alaihi wasallam nahwan ay qariban min sautihi, ma'ana annabi sai an sa mashi ma da murya madaukakiya kusa da muryarsa. Yace ya Muhammad, na'am, ko ya wani in ya faɗi sunansa. Kaga annabi mu'amala ce wannan kyakkyawa, duk da hakan yayi karanta ladabi a tare da annabi sakamakon rashin sani, domin dama Allah ya shaida ya ce al-arabu ashaddu kufran wa nifaqan wa ajdaru alla ya'lamu. Sai yake cewa ha'um, gani nan. Fa qulna lahu, sai muka ce masa wai hak, kai balaraban ƙauye, kai mutumin nan kenan, wai haka kai canka, ka tausaya wa kanka, ugdud min sautika, ka rantse, ma'ana ikhfif kenan, ka yi ƙasa, ka rage wani abu daga muryarka. Ba a kunzuma manzon Allah kira irin wannan. Ya ayyuhal ladina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi. Wannan ya ƙunshi ku dinga daga muryar ku, ya ƙunshi kuma ku dinga mai daga kiransa da wato ainihin ya wuce iya, wato da murya da lafazi wanda yake maɗaukaki. Da wacce nake so in kawo ta cikin suratul Nur, wa la taj'alu du'a ar-rasuli bainakum ka du'a ba'dikum ba'da. Yace fa innaka inda nabi sallallahu alaihi wasallam, ka rintse wani abu daga muryarka domin cewa kai kana wajen annabi, kuma daman dai daga murya sosai abin nan da ba a so. Waqtu min sautik inna ankara al-aswati la sautul hamir, kamar yadda Luqman al-Hakim ke gaya wa ɗansa. Yace fa innaka inda annabi, domin kai kana kusa da annabi sallallahu alaihi wasallam, wa qad nuhita an hada, kuma an hana kama daga irin wannan muryar, kamar yadda na kawo wancan aya, la taj'alu du'a ar-rasul bainakum wala taj'alu. Yake cewa faqal, sai wannan balaraban kauye ce wallahi la agdud, na rantse da Allah ba zan rantse ba. Ba na kaga da kaushin sa ya zo fa, da kaushin sa ya taho. Qala al-arabi, balaraban kauye kurin sai ya dora da zancen sa ya shigo, yake saboda manzon Allah ce al-mar'u yuhibbul qauma Mutum ne yake son mutane, walamma yalhaq bihim, amma har yanzu, lamma ai ilal an, har izuwa yanzu bai samu haɗuwa da su ba. Ma'ana kamar yana ishara akan me? Yana ƙaunar wasu iyayensa ko wasu ƴan uwansa, ko kuma yana ƙaunar annabi da shauran wasu muminai, kuma sannan shi gashi ba a tare da su yake ba, ko kuma a'a yana son su yanzu, to amma ya san wani abu zai zo ya raba su, shine mutuwa. Qala annabi baban, har sai da ya ambaci wata ƙofa min qibalil maghrib, wacce take a ɓangaren maghrib, yamma, masiratu 70 aman, wanda wannan ƙofa ta kai tafiya ta shekara, faɗinta ya kai tafiya shekara 70, arduhu faɗinta shine wato tafiya shekara 40, aw yasiru rakibu fi ardihi, ko kuma faɗin wannan ƙofa idan mutum zai kama tafiya a raƙumi, in yana so daga wannan wato a ainihin ƙofar ta farko ya je waccan ƙofar ta farko, 40, annabi ya ce shekara 40, au 70 aman, ko shekara 40 ko kuma shekara 70. Qala Sufyan, Sufyan ya ce ƙibalar Sham, wannan ƙofa tana wato side ɗin tana katarnin Sham. Khalaqahu Allah, wannan ƙofa da daddiyar ƙofa ce, Allah ne ya halicce ta, yawma khalaqa samawati wal arda, tun lokacin da Allah ya halicci sammai da ƙasai. Wannan yana cikin gaibiyat ko maftuhan, kuma tana nan a buɗe ta wannan ƙofa, haka Allah ya faɗa. Kuma haka za mu yadda, kamar yadda muka yadda akwai sama, akwai aljanna a sama, akwai kaza da shauransu, har duwatsu akwai a sama. Ya'ani littauba, ko abin mamaki ita wannan ƙofar ta tuba ce, duk wanda ya tuba ta nan wannan tuban yake shiga ita wannan ƙofar. La yughlaq, ba za a taɓa rufe wannan ƙofa ba hatta tatlu'a ash-shamsu minhu, har sai rana ta bullo ta cikin ta, wanda kuma rana ba ta nan take bullowa ba, take tana faɗuwa ne ta nan. Kaga a yamma ai nan ne rana take faɗuwa, kuma a ce yau ta taso daga nan, kaga ba shakka duniya ta samu wani canji na musamman. To kuma annabi ya nuna wannan babbar shaida ce cewa alkiyama ta zo, kuma ba wai tana bullowa daga nan shikenan alkiyama za ta tashi ba, a'a an rufe ƙofar wannan karɓar tuba. A lokacin duk wanda ya kyakkyawan aiki ba za a rubuta ba, duk wanda ya mummunan aiki ba za a rubuta ba, kuma duk wanda ya kasance a wannan lokacin dan wuta ne. Duk wanda annabi ya ce duk wanda aka tashi alkiyama yana nan ba zai shiga aljanna ba, domin alkiyama ba za ta tsaya ba illa ala shiraril khalq, sai a bisa ashararai. Duk wanda ya rage aka tashi alkiyama yana nan to asharari ne, ba shi da alkhairi. Domin wata riwaya ta ce har sai an daina cewa Allah Allah a doron ƙasa, sai an samu mutane sun zama zaryan fasikai, sun manta da Allah kwata-kwata, sai rana ta bullo ta faɗi ba wanda ya kama sunan Allah, wasu abubuwa za a ta yi. To duk sai an zama wa'annan, kowa ya zama naman wuta kurin, sai Allah ya tashi alkiyama duk naman wuta ne suka yi saura. Allah ka tsare mu. Insha Allah. Na'am.